Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To ita ma dai wannan hanya da kuka ganta hanya ce ta mallakar rauhani. Eh, hanya ce ta mallakar rauhani. Wannan hanya da kuka ganta ana mallakar shi hadimi da ake kira da Malakasanayyu Falɗishu. Ma'ana in an ce Malakasanayyu Falɗishu, kowa ya riga ya sani shine hadimi na inna ma'amuru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hadimin Yasin gaba ɗayanta. Sannan wannan hanya kuma ana mallakar Kanda Yasu. Kanda Yasu nan duk masu ilimin rauhan ko ilimin jinnu sun riga sun sani, shine hadimin da yake ɗauke da kursiyu ko hadimin kursiyu. To idan ko ba wannan mutum ba, hanya ce da ake mallakar had ifritu, ma'ana sarkin aljanu. To domin shi wannan hadimi hadimi ne wanda ya zamana akan al'amuran da ya shafi mu'amalolin makaranta, harkar da ta shafi bincike, harkar da ta shafi matsalar akan ba da magani na rashin lafiya, abin da ya shafi ilhama, abin da ya shafi warware matsaloli, ko mutanen da suke neman wani matsayi ake so, wadda da zarar mutum duk abin da aka zo gabanka da shi sai kaga Allah ya biya buƙata, kuma a samu manya-manyan jama'a, kuma a yi sauran harkokin makaranta da yi. Domin gaskiya duk wanda yake son gaskiya cikin harkokin shi na makaranta sai ya yi mu'amala da hadimi. Tunda an kawo maka aiki guda uku ko guda huɗu, ina za ka raba kanka, ya sauran hidindimun ka za su kasance, balle kuma har ka samu ka fita kunyar ita wannan amanar da aka kawo maka. Saboda haka insha Allah in dai kana so dai kai mu'amala da rauhani, ko kana so kai mu'amala da wata aljana ko wata iska akan sauran mu'amaloli, to insha Allah ga hanyar da zaka bi ka mallaki rauhani. Insha Allah ranar Laraba ana tafiya tushen tsamiya misalin wajen 12 rana. Sai mutum ya tafi tun wajen 11:40. In ka tafi zaka je ka samu tushen tsamiya, kana zuwa tushen tsamiyan nan, daga nan insha Allah za ka rubuta sunanka da sunan mahaifi da sunan mahaifiya a tushen tsamiyan nan. Dama ka samu turare Binta Sudan ɗan Indiya. Lokacin da mutum zai tafi ya samu abubuwan nan na sarful ammar ya yi, kalar wanda kake shi ya kamata ka yi. Kuma gaskiya huɗuba arshi arshi tana taimakawa mai neman rauhani, domin duka sunan hadiman ɗayyar rauhanai ne, wadda kuma bai da wannan ko da irin su Hamja Mahaja, Hami Jilalin Hamjar Jalalihi Jarjalihi Jalalihin Jalihin Jala, to yi amfani da shi. Duk waɗannan hanyoyi ne dai ga sunan birjik wadda mutum zai iya amfani da shi. To sai ya sawo wannan turaren sai ya ɗan yayyafa a kan sunan da ya rubuta ɗin nan, ko ya samu gashin kaza ko gashin ɗawisu ko gashin tattabara sai ya yayyafa da shi, sai ya ɗora wannan gashin a kan sunan. To daga nan sai ya dawo gida. Idan an yi sallar magariba sai mutum ya zo ya koma. Ai afuwan, kar ka ga wannan ƙwaryar, wannan ƙwaryar gaskiya zobukan da na yi aiki ne na zuba. Za a samu farin ƙyalle da faifai da tardi. Za a sai ƙwarya a zuba nono a cikin, a zuba nono a leda sai a sa a ciki. Dama nan a gida za ka rubuta ƙala sanan zuru a jikin takarda fara. A tsakiyar za ka sa sunanka, sai ka sa sunan hadimin da kake so kai hurɗa da shi. Idan ka sa sunan wannan hadimin, to za ka zo in bayan magariba tai za ka ɗau wannan ƙwaryar da faifai da tarzi da farin yadi, gashi nan ya danganta in bafulatana kake so. Kun ga dai ni aikin wadda na yi a shi Narjiya Ilu ne da Malakasanai na Falɗishu. To ga riga nan irin na saƙi, ko ka ɗauki baƙa ko ka ɗauki fara, ya danganta da irin wacce kake so ka ɗauka. Amma ni dai wannan aikin nasu ne domin fanni ne na 'yar Fulani su ne aikin. To daga nan insha Allahu sai ka tafi. In ka tafi zaka je ka ɗora wannan ƙwaryar ka bayan ka yayyafa mata turaren nan a kai, to zaka fara lazumin ƙala sanan zuru, ƙala sanan zuru. In kana da wani masoyi kana iya zuba zobuka daga dai guda 33 ne zuwa 66 kawai abin da zaka iya sawa. To kana cikin ƙala sanan zuru, ƙala sanan zuru, duk kowane irin hadimi ne, komai taurin kansa, komai takamarsa, ko wane ne ko ɗan wane ne, Daga nan in Allah ya yarda wannan hadimin kafin ka yi 10,000 ko 2,212 ko 1,111 ko jarjalu ko damdamu ko hannasu ko harhasu, kafin dai ka kai wannan adadin in Allah ya yarda hadimin ya bayyana. To in ya bayyana za ku yi maganganu, ku ƙulla alƙawarurrukan da za ku ƙulla insha Allah, kuma kowane irin aiki kake so ya yi maka zai yi maka shi cikin yardar Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Sannan duk wani abu da kake so shi wannan hadimin ya yi maka, ko wajen ka ba mu wani kyautarsa ko kyautar wani daga cikin dangogin shi, za ka iya yi. Domin lallai wannan hanya hanya ce mai kyau, ƴan uwa, yana da kyau mu yunƙura mu motsa, kar mu ga hanyar mallakar rauhani ta mana wahala. Gaskiya tana da matuƙar tasiri da amfani. Don za ka samu sirrika daga hannunsu, za ka samu abubuwa na al'ajabi, za ka samu abubuwa na ban mamaki, zai zama na abubuwan ka za su dinga burge kowa, kuma za ka dinga samun sirrika, za ka nemi ilimin ka cikin sauƙi, kuma kullum za ka kasance cikin wadatuwa da rufin asiri. To kuma ban zuba wai irin mu'amala na wai hadimi a ce sai ka kai shekara 40 za ka yi mu'amala da shi ba. Wannan duk abubuwan da iyayenmu malamai suke faɗa na baya suna faɗa ne kawai don a girmama hanyar, kuma a girmama ilimi, kuma kada a shagaltu da mu'amala da shi. Domin duk wanda zai yi mu'amala da rauhani ko hadimi gaskiya zai shagaltu da abubuwan da ya shafi dukiya na kuɗi. In Allah da ba za a wayi gari a ce ba wani abu a hannunka ba ko ba wani baƙo da ya zo gurinka.